Haƙuri da ƙiyayya kashi na 8. Alhamdulillah, alhamdulillah. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza cikin littafinmu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya kashi na 8, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Wakili matar Ahmad. To, nan Yasmin ta je wani irin yanayi. Ta za mu ci gaba da labarin namu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, duk da dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Bayan su Gwaggo sun iso ne yau, har ma da Umma Sadiya aka zo, yayin da wato maman Yasmin kenan. Duk suna zaune a farfajiyan asibitin suna ta'ajjabin abin da ya kunno musu kai bayan an sanar musu da abin da ya faru. Hankalin Umma Sadiya ya yi bala'in tashi, bata ƙara shiga tashin hankali ba sai da ta yi ido huɗu da Yasmin. Da ta dubi Yasmin ta ce, "Haka kika dawo, Yasmin?" Dubanta Yasmin ta yi, ta yi dariya tare da cewa, "Umma, sai yau kika ga daman zuwa duba ni?" Murmushin ƙarfin hali Umma ta yi, sannan ta ce, "Yasmin, ki yi haƙuri, gani nan na zo yanzu. Ya jikin naki?" Yasmin ta ce, "Na ji sauƙi, Umma. Ina ya Abba? Bai zo ya duba ni ba shi ma?" Umma ta ce, "Ya Abba yana makaranta, bai san ma baki da lafiya ba." Murmushi kawai ta yi, sannan ta sauko daga kan gadon da take zaune, ta zauna a ƙasa, ta kama bakin taburma. Wannan gashin da ke jikin tana kitso. Umma na kallon haka ta fashe da matsanancin kuka, ta fice daga ɗakin da gudu. Ta rasa hanyar da za ta bi, jiri ne ke kwasanta, hakan ya sa ta samu wuri ta zauna. Kukanta ta yi mai isarta tare da nema wa Yasmin lafiya a wurin Allah Maɗaukakin Sarki da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Haka ta yi ta kukanta sai da ta yi mai isarta kafin ta miƙe ta nufi inda su Gwaggo suke. Har yammaci suka kai a asibiti kafin a sallame su. Bayan sun dawo gida, Inna ta gaya ta gyara wa Yasmin katifarta da take kwana lokacin da bata yi aure ba. Dama bayan aurenta ma da maman Zaidu ta roƙi Inna ta bata katifar akan yaranta su dinga kwana, Inna ta ce ba za ta bayar ba, Yasmin ɗin ba mutuwa ta yi ba, wata rana za ta zo ta kwana a gidan ɗin, in ta zo kuma a ƙasa za ta kwanta ko kuma me. Don haka Inna ta hana a bada katifar. Yasmin na kwance tana bacci da rana bayan ta gama cin abincinta, shine ta ɗan gida. Tana cikin bacci ta farka tana ihu tare da cewa, "Ya Zaidu, don Allah ka yi haƙuri, ka rabu da ni, kar ka kashe ni, ka ƙyale ni." Da gudu Inna ta zo ɗakin ta kama ta tana tofa mata addu'a tare da shafa mata a fuska. Ta buɗe ido ta ƙanƙame Inna tana cewa, "Ki taimake ni, ya Zaidu zai kashe ni, kashe ni zai yi." Inna ta shafi kanta tare da cewa, "Ki yi shiru takwara, ya isa haka, babu abin da zai yi miki, kin ji?" Ajiyar zuciya take saukewa inda ta dubi Inna ta ce, "Wai wani laifi na aikata wa ya Zaidu ne da ya tsane ni haka, Inna?" Girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Baki masa komai ba, mugunta ce da ƙiyayya irin nashi, amma Allah ya fi shi, ki yi haƙuri takwara, Allah zai miki sakayya, kar ki damu." Hawayen da suke shirin zubowa a idonta take ƙoƙarin maida su. Amma ina, Yasmin ta gani, dariya ta ce, "La Inna, ke ma kuka kike? Mai almajirai ne da ke kike ma ko?" Murmushin kawai, murmushin leɓe Inna ta yi, sannan ta gyaɗa wa Yasmin kai alamar eh. Yasmin ta kwashe da dariya ta miƙe ta ce, "Inna, miƙo min bulalan can na je na rama miki." Kukan da Inna take ɓoyewa ne ya fito, har da sauti take yi. Da sauri Yasmin ta isa gaban Inna ta durƙusa tana share mata hawaye, sannan ta ce, "Inna, ina zuwa." Tana fita da wayar cazan da ta ɗauka a hannunta ta nufi ƙofar gida inda mai almajirai ke zaune. Tana isa kuwa ta yi sa'a babu kowa a gun, shi kaɗai ne. Ta ɗaga wayar da ke hannunta ta zuba wa mai almajirai ta ce, "Na rama wa Inna dukan da kai mata ne." Ta koma cikin gida. Mai almajirai mamakin Yasmin bai bar shi ba, a haka yake zauna bai zauna ba, ya miƙe ya bi bayanta. Lokacin da Yasmin ta shige cikin gida, dare ta nufi gun Inna da murnanta ta ce wa Inna, "Na rama miki dukan da mai almajirai ya miki, kin ga wayar ma da na dake shi da ita." Mamaki ne ya rufe Inna, wato Yasmin gun mai almajirai ta tafi. Da sauri Inna ta hanyar fita domin ta tambayi mai almajirai. A zaure suka yi kicibi, zai dube ta ce, "Ina yar banzar jikan taki take? Yau sai ta ci ƙaniyarta. A ce mutum mai girma kamar ni babu wani abu, yarinyar nan ta zo ta dube ni ta dake ni." Inna ta dube shi ta ce, "Mai ta maka?" Nan ya faɗa wa Inna abin da Yasmin ta yi masa. Maimakon ta bashi haƙuri sai kawai ta kama kuka. Nan ya shiga ruɗani yake tambayar ta me ke faruwa. Inna take ta bayyana masa duk abin da ke faruwa na matsalan da Yasmin ta samu. Tashin hankalin da mai almajirai ya shiga ba abu ne da zai misaltu ba, don ba zai misaltu ba. Da taimakon ambaton sunan Allah da yake yi ne ya fara samun nutsuwa, ya dawo hayyacinsa.
A take ya je kamo hannun Inna suka juya har zuwa cikin ɗakin mai almajirai, ɗakin da take ciki kai. Yana gaba Yasmin ta ɗago kanta, yake cewa, "Yasmin, kalle ni mana." Ɗago fuskanta ta yi ta dube shi, ya ce, "Ki yafe mini abin da na yi miki, kin ji? Har gobe ba zan daina zargin kaina da cutar da ke da na yi ba." Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Na yafe maka ai. Zo mu yi wasa abinmu." Zama ya yi ya biye mata suna wasa, yana yi yana matsar ƙwalla. Bayan sati guda da sallamo su daga asibiti, da yammaci da misalin ƙarfe 5 na yammaci, suna zaune tsakar gida ana hira suka ji sallama, suka amsa, suka duba a ƙofar inda suka ji sallama. Dr. Marwan suka gani fuskan shi da fara'a. Inna da Goggo suka ce, "A'a, lale marhabin da likita bokan Turai." Ya durƙusa har ƙasa ya gaida su, ya tambaye su ya mai jiki, suka ce jiki dai sai godiya, ga ta can ma. Yana juyawa ya ganta a yara tana wasa kamar yarinya ce irin su. Tausayinta ne ya ƙara ratsa shi ta ko'ina, ya miƙe ya isa gare ta. Tana ganin shi ta ce, "La Uncle Doctor." Da gudu ta rungume shi tana cewa, "Welcome, ashe ka san gidanmu, zo mu je in nuna maka ɗakinmu." Ta ja hannun shi har cikin ɗaki inna, ɗakin inna ta nufa da shi, yana binta kawai fuskar shi cike da tausayi da kuma tsantsar kulawa. Suna shiga ɗakin ta nufi gun kayan wasanta, ta ɗauko teddy ɗinta ta ɗora mishi akan cinya tare da cewa, "Uncle Doctor, kaga baby na tana da kyau ko?" Ya yi murmushi sannan ya gyaɗa mata kai, "Tana da kyau, kina son baby ne?" Gyaɗa masa kai kawai ita ma ta ce, "Ƙwarai ko Uncle Doctor, ina son baby sosai, zaka ƙara samo min ko?" Ya yi murmushi sannan ya ce, "Zan samo miki, amma sai kin daina shiga cikin yaran nan kina wasa, kin ji? Za ki daina ko?" Gyaɗa masa kai ta yi alamar eh sannan ya ce, "Good girl, ina fata dai kina shan maganin ki." Ta ce, "Eh, ina sha Uncle Doctor." "Bara ma na ɗauko ma ka gani." Nan ta kwaso magungunan ta bashi, ya karɓa ya duba. Bayan ya gama dubawa ce, "Good girl, that is why I like you, you are such a darling." Tsalle ta fara yi da dariya ta ce, "Uncle Doctor, nice darling, ni ce darling ɗinka ko?" Ya yi dariya shi ma sannan ya ce, "I love you baby and I will take care of you." Dubansa ta yi da sexy eyes ɗin nan nata ta ce, "Uncle Doctor, ranan ka ce za ka saya min kayan kwalliya kuma baka saya mini ba." Ya yi dariya ya ce, "Gobe zan taho miki da shi." Rungume shi kawai ta yi sannan ta ce, "To, thanks Uncle Doctor." Sannan ta yi masa kiss a kumatu ta tafi da gudu ta bar shi a zaune, duk ta kashe masa jiki, ko motsi ya kasa, sai murmushi da yake yana cewa, "I love you Yasmin, I really love you, you are my heartbeat." A haka ya rikice yana ta surutu, ya miƙe ya fito ya tarar da ita zaune a kan cinyar inna tana ba wa inna labari wai Uncle Doctor zai saya mata kayan kwalliya da kuma baby. Nan ya yi wasu inna sallama sannan ya juyo ga Yasmin yana cewa, "To ni na tafi." Dariya ta yi ta ce, "To kar ka manta da kayan kwalliya." Ya yi dariya ya ce, "Ba za ki raka ni ba kenan? Sai dai saƙonki kike tuna mini. Na fasa siyo miki." Ta zumburo baki ta sauko daga cinyar inna tare da cewa, "Shikenan, mu je na raka ka." Tana sauka daga kan cinyar inna ta sa inna ta sauke nishi game da ajiyar zuciya, dama ta gaji. Lokacin da suka isa ƙofar zaure Yasmin ta ce, "To Uncle Doctor, a gaida gida." Ta daka tsalle ta shige cikin gida abinta. Dariya kawai yayi tare da cewa, "Oh fuwa Yasmin, Allah baki lafiya." Washe gari doctor ya dawo gidan su Yasmin. Lokacin da ya shigo kuwa da gudu ta je ta faɗa jikinsa tana masa oyoyo. Shi kan da hali da ya hana Yasmin rungumansa da take, saboda duk lokacin da ta rungume shi sai ya ji wani irin yanayi, amma babu yadda ya iya. Bayan ta sake shi ne ya gaishe da su inna, ce ta ɗauko tabarma su zauna a nan. Ta ɗauko shimfiɗa suka zauna. Ledar da ya ajiye a gefe ta ɗauko ta buɗe, ta ga kayan kwalliya kala-kala. Nan ta hau murna tana cewa, "Thank you Uncle Doctor, I'm so happy." Ya yi murmushi ya ce, "Your happiness is the most precious precious thing ever." Ita dai kam bata ji abin da ya ce ba illa duba kayan kwalliyarta da take yi da ya kawo mata. Nan ta miƙe ta ce, "Uncle, ka jira ni ina zuwa." Ta shige ɗaki kusan minti 10 kafin ta fito. Tana fitowa doctor ya kalle ta, habawa me zai yi banda dariya? Sai Yasmin an sha kwalliya kamar indon ƙauye. Bakin nan ya sha kwalliya, fuskar nan ya sha kwalliya, su gira su waye, an sha foundation. Dariya doctor yake yi wadda su inna ma suka juya suka ga yadda Yasmin ta ɓata fuskanta da sunan ta yi kwalliya. Nan su ma suka hau dariya ba ƙaƙƙautawa. Nan Yasmin ta ji haushi ta faɗa ɗaki tana kuka.
Take doctor ya miƙe zai bi bayanta. Inna ta ce, "Ka rabu da ita kawai, rigimar ta ce ta motsa." Ya ce kamar zai bi maganar inna ya ƙyale ta, sai ga ba zai iya ba. "Ina, ina, ina, inna, ki bari in lallashe ta, kar wani matsalan kuma ya zo. Kin san dai damuwar ta ai, kin manta da matsalar ta ne?" Inna ta girgiza kai ta ce, "Haka ne doctor, Allah dai ya taimake ka ya agaza maka kai ma." Ta yi shiru don kukan nan yana mugun damunta. Idan har tana kukan nan ba mai tsaye da ita sai ikon Allah. Ya shiga ɗakin ya tarar da ita kwance tana kuka. Ya zo kusa da ita ya ce, "My Yasmin, me yasa kike kuka?" Ta zumburo baki sannan ta ɗago kanta daga ta dube shi. Ya ƙara cewa, "Haba my darling, darling Yasmin, faɗa min mana." Ta juyo ta dube shi sannan ta ce, "Ba kai ne ka sa su inna suke min dariya ba?" Ya murmushi sannan ya ce, "To ki haƙuri, ba zan ƙara ba." Rausayar da kanta ta yi sannan ta ce, "Ba zan haƙura ba." Ya ce, "To me kike so na yi miki ki haƙura?" Ta yi murmushi sannan ta ce, "Kawo kunnen ka ji." Bai kawo komai a ransa ba, kawai ya kai kunnensa kusa da bakinta yana jiran ya ji abin da za ta ce. Dariya kawai ta kama masa a kunne, inda ta kama kunnen nashi da haƙorinta ta cije shi. Ta miƙe tana cewa, "Na rama, kai ma ka ji idan da daɗi." Hannunsa ya sa a fuskarsa ya ɗora akan hannunsa ya sa a fuskarsa ya ɗora akan gwiwarsa ya fara rera kuka kamar ƙaramin yaro. Ita kuwa tana tsaye sai dariya take. Can dai da ta ga kukan nasa ba na ƙarewa ba ne ya sa ta isa kusa da shi tana ƙoƙarin cire hannun da ya rufe fuskan shi da shi, amma ta kasa. Ta zauna in ta kama kanshi tana jijjigawa tana cewa, "Sorry uncle doctor, ka yi haƙuri, baran sake ba." Shi kuwa ya ƙi ɗago kai sai kuka yake. Matsowa ta yi kusa da shi ta ɗora kanta bisa hannuwar da ya rufe fuskan nashi da shi. Ita ma ta fara kuka tare da cewa, "Uncle doctor, please, I'm sorry, I will not repeat it again." Ɗago kan shi yayi yana dariya, ya yi mata gwalo tare da cewa, "Ni ma na rama." Ta ce, "To uncle, ka haƙura shikenan, ka haƙura ko?" Ya gyaɗa mata kai alamar eh. Take kawai ta wani irin muguwar runguma ta yi masa tare da cewa, "Thank you my darling." Kallonta kawai ya yi fuskan shi da murmushi ya ce, "Da gaske ni darling ɗinki ne?" Ta gyaɗa masa kai ta ci gaba da cewa, "Ina ce kai ka ce ni darling ɗinka ce?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To ai kai ma darling ɗina ne ko?" Ya yi murmushi sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa, I'm your darling, yes." Tsalle ta yi tare da cewa, "To zo mu je mu yi wasa a waje." Bai ce mata komai bai miƙe suka fito. Inna na ganin Yasmin ta fito da dariya ta yi mugun cika da mamaki. Lallai likita ya cire tuta da har ya iya lallashin Yasmin. Suna fitowa Yasmin ta kalli inna ta ce, "Inna, za mu je mu yi wasa ne da darling ɗina, sai mun dawo." Inna ta buɗe baki tana kallon Yasmin. Ko da dai bata yi makaranta ba ta san ma'anar darling. Sunan ɗin nan yana da alaƙa da sunan masoyi ko wani abu ne da yake da dangantaka da haka. Yasmin ce a gaba yayin da Dr. Marwan na biye da ita kamar raƙumi da akala. Suka zo ƙofar gida, taburman mai almajirai ta zauna sannan ta zo ta ce, "Darling na, zauna a nan." Dariya kawai doctor yayi ya cire takalmin shi ya hau kan taburma ya zauna. Ta ɗauko ɗaya daga cikin allon almajiran da suke gindin bishiyar ta miƙa wa Dr. Marwan game da cewa, "Karɓa." Babu musu ya sa hannu ya karɓa. "Me zan yi da shi?" Hannunta ta sa a baki ta yi mishi shi alamun ya shiru. Ya yi shiru bai ce mata komai ba. Ta ɗauko dorinan mai almajirai ta ɗaga sama ta ce, "Oya, yi karatu da ƙarfi." Dariya doctor yake yi har yana tuntsirewa. "Lallai Yasmin, ni ne zaki zane da dorina?" Zama ta yi kusa da shi tana cewa, "Wasa nake maka, ka san ba zan dake ka ba, ba na so ka yi kuka." Doctor ya kalle ta da murmushi ya ce, "Da gaske ba kya so na yi kuka?" Ta gyaɗa masa kai. Ya dube ta ya ce, "Na gode my darling." Miƙewa ta yi tana cewa, "Yauwa, saboda kai ne ai. Nice darling. Me yasa ba na son baka tambaye ni me yasa ba na son ka yi kuka ba?" Mai almajirai ya dawo kan taburma yadda ya tarar da Yasmin suna hiran su ne kawai ya iso ya zauna tare da cewa, "Sannu doctor, ka biye ma wannan yarinyan tana ta maka shiriri ta." Duban mai almajirai ta yi tana taɓe baki sannan ta dubi darling doctor ta ce, "Darling, tashi mu bar wajen nan, kar wannan tsohon ya dame mu." Tsuru tsuru doctor ya yi domin kuwa Yasmin tana da barambarama. Mai almajirai ya dube ta ya ce, "Wato mai rauni ne zan dame ku ko, ja'irar yarinya?" Kallon mai almajirai ta yi ta ce, "Haba tsoho, da Allah ka mana shiru, kana ta damun mu, kana damun darling nawa da surutu." Kallonta mai almajirai ya ce, "Allah ya shirye ki Mairo, yanzu likita ne ya koma darling ɗinki? Me ma ma'anar sunan darling ne, sai ka ce wani dankali?" Dariya Dr. Marwan ya sannan ya miƙe ya ce, "Mai almajirai, ni zan tafi, sai an jima."
Mai almajirai ya dube shi ya ce, "Likita, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya sa takalminsa. Yasmin ta dube shi ta ce, "Darling, sai an jima ko?" Ya girgiza kansa yana dariya, inda ya ɗaga mata hannu ya mata bye bye alamun ya tafi. Wannan kenan. Bayan sati 3, Yasmin ta cika sati 3 cif cif a gida bayan barin asibiti. Ta shiga damuwa na rashin ganin doctor, domin ya kai sati 3 cif yanzu rabon shi da zuwa wurinta. Wata guda kenan duka da sallamota daga asibiti, kuma yau ne ta tada fitina, ita dai dole sai an nemo mata darling ɗinta ko kuma a kai ta asibitin shi ta gan shi. Duk ta tayar wasu inna hankali. Zaman dirshan ta tana kuka kamar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa. Inna kuwa babu abin da take banda rarrashinta. Suna nan a zaune Hafiz ya shigo, ya ga Yasmin a zaune tana rusa kuka, ya iso yake tambayar ta me ya same ta, ta yi banza da shi kamar ba da ita yake ba. Juyowa ya yi da dubansa ga inna yana tambayar ta me ya same ta. Inna ta ce duk yau tsiya ta tada, wai ita sai an nemo mata likita, shi take son gani. Na ba ta haƙuri ta ƙi haƙura har na gaji. Gaban Hafiz, wai a gabanta Hafiz ya durƙusa ya ce, "Yasmin, likita kike son gani?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "To shikenan. Ya Hafiz, za ka kawo min shi ko?" Gyaɗa ga mata kai yayi, sannan ya ce, "Sai kin yi shiru kin daina kuka." Hawayen da ke fuskanta ta share, ya ce, "Yauwa Yasmin na, bara na je na nemo miki likita." Ya miƙe zai fita, ta ce, "Ya Hafiz, don Allah ka taho min da darling." Ta haɗa da hannuwanta alamar roƙo. Tausayinta ne mugun kama shi ba kaɗan bai kaɗa kai kawai ya fita. Lokacin da ya fita waje ya zauna yana tunani ya zai yi da Yasmin yanzu, gashin shi bai san ma ina zai ga Dr. Marwan ba. San tunanin tafiya asibitin shi ya zo mishi ko zai gan shi a can. Cikin azuma ya tashi ya tada mashin ɗin shi roba roban shi ya kama hanyar asibiti. Ko da isarsa asibiti, direct ofishin Dr. Marwan ya nufa, sai dai yana zuwa ya tarar a rufe. Da damuwa ya juya zai tafi, sai ji an ce, "Malam, wa kake nema?" Ya juya ya ga wata nurse cikin uniform na aiki. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Dr. Marwan na zo nema, gashi ga dukkan alamu ya tashi." Nurse ta ce, "A'a, bai zo aiki ba, yau satinsa 2 ba shi da lafiya, yana asibiti a kwance." Cike da damuwa ya ce, "Please, zan iya sanin asibitin da yake?" Nurse ta ce, "Eh, ai ba ɓoyayyen asibiti ba ne, asibitin King Salma ne, hospital ne, King Salma Hospital yake." Murmushi ya ce, "Na gode." Ya juya ya wuce. Direct asibitin ya nufa. Yana isa bai sha wahalar neman ɓangaren da yake ba, kasancewar Dr. Marwan ɗin sanannen mutum ne. Yana shiga cikin ɗakin ya hango shi a kwance bacci, ba bacci yake ba, amma ga dukkan alamu ya yi nisa a tunani. Sallama kawai ya yi kusan sau uku ba tare da ya amsa masa ba, sai da ya je kusa da shi ya dafa ƙarfen gadon da yake ne ya ɗan jijjiga kan ya dawo duniyar tunanin da ya tafi. Yana juyo da kansa ya ga Hafiz yana murmushi. Murmushin ya maida masa, sannan ya Hafiz ya ce, "Doctor," da kanshi yana tunani, "to kuma menene kai doctor, kai ma ka koma kenan, mun samu patient." Dariya Dr. Marwan ya miƙa wa Hafiz hannu suka gaisa, ya masa ya jiki, ya yi masa amsa da sauƙi. Dr. Marwan ya kalli Hafiz ya ce, "Wa ya gaya ma ina asibiti?" Hafiz ya yi dariya ya ce, "Asibitin ka na je, shine wata nurse ke faɗa min kana asibitin nan, na ce bara na zo na duba ka." Dr. Marwan ya jinjina kai ya ce, "Na gode, ya gida, ina su inna da Yasmin?" Ya murmushi sannan ya ce, "Duk kowa lafiya, mutumiyar ka ce take ta tada zaune tsaye, tana ta rigima kwanan nan, ga baki ɗaya wai so take ta ganka, ta hana mutane sukuni kwata-kwata, tana son ta ga darling ɗinta. Ni da farko ma haushi take bani, amma daga baya sai ta koma ban tausayi. In ka ga yadda duk ta bi ta damu kanta, kwata-kwata ta hana musu sukuni. Abin ba a magana." Miƙewa Dr. Marwan ya yi zingino ya sa filo ya dubi Hafiz ya ce, "Hafiz, ba zan iya tafiya ba, ka je ka zo da ita, ni ma ina son in ganta, na yi kewarta da surutunta da rigimarta. A taƙaice dai na yi missing na anything a gare ta. Please ka taho da ita, na so zuwa na ganta amma jikin nawa ya ƙi, babu ƙarfi sosai. Dan Allah ka taho da ita, ba zan iya tsayuwa har sai na warke ba." Hafiz kallon Dr. Marwan yake da mamaki a fuskan shi, sai dai kawai ya yi murmushi ya fita tare da cewa, "An gama likita, zan taho maka da ita." Ya fita ya hau mashin ɗinsa inda likita ya cilla ta kan titi. Yana tafiya yana tunani, Dr. Marwan ba son Yasmin yake ba, domin maganar shi ya nuna alamun haka. Ya damu da Yasmin sosai. Lallai kam idan dai Dr. Marwan ya so Yasmin, lallai ta gama yin dace a rayuwa. To sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Ya za a yi Dr. Marwan ya so Yasmin wacce ta fito a poor family? And by the way, shi daga ganinsa ka san he is a rich and zai kasance ba ɗan talakawa ba ne. Da sauri ya kau da wannan tunani daga ran shi.
Da ya tuno da cewa ita wacce yake tunani a kai ma, she is mentality, me zai yi da ita ma? Sai kawai ya ji ya shiga damuwa. Yana yi wa Yasmin addu'ar samun lafiya, wadda ya zo daidai da inda ni ma nake fatan samun lafiyanta. Zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba. Tare suke da yardan Allah. Haƙuri da ƙiyayya kenan.